Mun samar da wato a training ga masu harkar fina-finai har mutum 450 domin ƙara ingantawa da kuma ƙarfafa wannan sana'a tasu.
Tafiya da Gwani.
Tafiya da Gwani.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Tafiya da Gwani. Shirin Tafiya da Gwani shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu da ma makwabtan ƙasashen Afirka. Za ku ga wani sahu na gwani wanda ya yi fice musamman a tarayyar Najeriya a nan cikin jihar Kano, wanda kuma shine babban sakatare na kula da hukumar tace fina-finai wato Censorship Board da ke jihar Kano, tarayyar Najeriya. Ku kasance da wannan shiri domin ku ga me zai wakana a cikin shirin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, sunana Ismaila Muhammad na Abba Afakallah, babban sakatare na hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano. An haife ni a cikin garin Kano a unguwar Ɗandago a hijira 1970. Na yi makarantar firamare a Daurawa Primary School da ke nan Tarauni. Sannan na tafi zuwa secondary school ta Sabuwar Kofa. Bayan nan na je Rumfa Kwaleji. Bayan na gama Rumfa Kwaleji, na je Legal Aminu Kano Legal Studies, inda na karanta shari'a a diploma. Sannan bayan nan na fito na ƙara komawa makaranta a nan dai Aminu Kano, na karanta diploma in mass communication. Daga nan na je jami'ar a wannan a BUK, inda na karanta advanced diploma in mass communication. Sannan na je kwasa-kwasai wanda wato ƙungiyar MOPPAN ta shirya na harkar fina-finai, wanda na je shoot. Sannan kuma bayan wannan mun samar da mun yi dai kwasa-kwasai haka na harkokin fina-finai da sauran wasu kuma abubuwa wanda za su ƙara wa ita tafiyar haske da shauransu. Wannan shine a taƙaice. A yanzu kuma ina zama a matsayin sakatare na hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, wanda kafin wannan na riƙe shugaban ƙungiyar masu shirya fina-finai ta jihar Kano a wato Arewa Filmmakers. Sannan bayan wannan na yi PRO na gamayyar ƙungiyoyin masu shirya fina-finai ta MOPPAN. Bayan wannan na zama wato memba a cikin wani kwamiti na ad hoc committee da gwamnatin Kano ta yi a lokacin Malam Ibrahim Shekarau. Ina cikin wayanda aka shirya yadda za a fito da tsare-tsare akan wannan hukuma ta tace fina-finai. Sannan na yi board member a wannan hukuma. Sannan bayan wannan na zo na yi zama babban darakta a ita wannan hukuma. Sannan a yau kuma gashi ina zama a matsayin sakatare, wato babban sakatare na ita wannan hukuma ta tace fina-finai da ɗab'i. Wannan da ita ce takaitacciyar gwagwarmayar da za mu iya kawo ta yanzu, saboda an ce a takaici. To, ita wannan hukuma, hukuma ce da aka samar da ita a 2001 domin ta kula da abubuwa guda huɗu. Na farko, ta kula da addini a cikin harkar adabi, ta kula da yanayin al'adunmu, sannan ta kula da yanayin zamantakewanmu, Sannan ta kula da yanayin, wato ta fito da hanyoyin da za a bunƙasa wannan sana'a, duba da la'akari da cewa sana'a ce wadda ɗimbin matasa suke cikinta, suke neman abin yi domin dogaro da kai. Don haka hukuma ce wadda ta ɗauki tsawon kusan shekara 20 da wani abu yanzu tana wato yin aikinta, ko kuma in ce 20 ba wani abu. Ana kiranta da hukumar tace fina-finai, duk da cewa a fassara sunan ba haka sunan yake ba. Ana ce mata Kano State Censorship Board. Ita hukuma ce ta tace dukkanin wasu abubuwa na adabi, kama daga kan fim ne, waƙa ce, ko kuma rubuce-rubuce ne, ko kuma wasu abubuwa nau'in haka. Tunda idan ka ɗauki shi fim ko waƙa ko adabi yana tafiya da fasahar zamani. Don haka aikin wannan hukuma ta sa idanu akan abubuwa na addinin Musulunci, kada a kawo wani abu da zai zo ya gurɓata addinin mutanen jihar Kano, wato na Musulunci. Sannan ta kalli al'adunmu kyawawa da ta'adodinmu, domin kada a yi wasu abubuwa da za su tafi da al'adunmu kyawawa: kunya, gaskiya, riƙon amana, wato girmama na gaba da shauransu. Lallai sai an sa idanu a kan abubuwa dukkanin na adabi a cikin wannan abu. Sannan a kalli yanayin zamantakewarmu da Allah ya yi mu a Najeriya, mabambanta wato yare, mabambanta addini, mabambanta kabila. Don haka kada a yadda a bar wani abu ya shigo cikin wato adabin nan wanda ya kama da kan fim ko kuma rubutu ko kuma waƙe, domin a ci mutunci ko zarafin wani jinsi wanda baya tare da wannan ma'ana, ko ka taɓa addinin wani, ko ka taɓa al'adarsa, ko ka taɓa wato shakhsiyarsa ta mutuncinsa. Sannan bayan wannan a fito da hanyoyin da za su bunƙasa sana'o'in nan, duba da la'akari da cewa wannan wato hukuma tana wato mu'amala kai tsaye ne da matasa, wanda waɗanda suke wato cin moriyar wannan abun ko suke cikin waɗannan masana'antu na adabi mafi akasarinsu matasa ne. To za a fito da hanyoyi ta wajen musu bitoci da ba su wasu kwasa-kwasai da kuma ba su tallafi domin ganin cewa an haɓaka wannan sana'a wadda ɗimbin matasa suke samun abin yi domin dogaro da kai. Sannan abu na uku, akwai abubuwa guda uku wanda su ne kamar murhu ɗinta. Na farko dai ta kula da wato addini kamar yadda muka yi bayani, sannan ta kula da al'ada, sannan ta kula da yanayin zamantakewa. Lalle wa'annan abubuwan suna da mahimmancin gaske a cikin wannan tafiya, kuma su ne gashin bayan ita aikin ita wannan hukuma da kuma sauran wasu dangogintu da za su iya bijirowa kamar yadda nan gaba insha Allahu bayani zai zo a haka. To alhamdulillahi, muna wa Allah godiya. A matsayin na farko, in ba a manta ba, ni na zo a matsayin board member na ita hukumar, na yi daga 2011 zuwa 2015, wanda na san me matsalolin da ita hukuma take tattare da shi. Sannan daga nan na zama babban darakta na ita wannan hukuma daga 2015 har zuwa 2019, wanda zangon aikin ya ƙare na shekara 4, muka aje muka tafi. Kuma cikin ikon Allah mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya ƙara sabunta sahale mana akan mu dawo domin mu ƙara kamawa. Lallai lokacin da muka zo, wannan gwamnati ta tarar da hukumar nan cikin wani hali wato na rashin dukkanin abubuwa na aiki. Ga ta hukuma ce da take da mahimmancin gaske a cikin al'umma, duba da la'akari da yanda adabi yake da yanda abubuwa suke shigowa cikin adabi da suke nema su zama ƙalubale ga tarbiyyar al'umma, tarbiyyar yara da tarbiyyar matasa da tarbiyyar mata da tarbiyyar al'umma gaba ɗaya. Don haka daga zuwan mu muka yi wani abu wanda muka buɗe rassan ita wannan hukuma wato a 44 local government, saboda lokacin da muka zo hatta motar da zaka iya fita wato aiki babu, babu kayan aiki, babu komai. To zuwan mu cikin ikon Allah muka nemi motoci, wanda gwamnati ta bamu motoci, aka bamu Hilux, aka bamu kuma bus, wato 18 seater bus, sannan aka ƙara mana wasu Peugeots guda biyu, wanda duk don dai a samar da aiki. Sannan bayan wannan muka yi ƙoƙari muka ga cewa inda ake yin preview, ake tace fim ɗin ko waƙoƙi, waje ne wanda ba shi da yanayi mai kyau da za a iya zama a yi aiki, Wanda muka rubuta wa gwamnati, cikin ikon Allah gwamnati ta buɗe, ta zo ta gani, aka zo aka gyara wajen nan, aka sa tile, aka sa na'ura mai sanyaya waje, sannan aka sa wato kayayyakin da suke daidai da zamani, wanda idan an zo an kawo za a yi aiki. Wanda lokacin da muka zo kusan za a ga producer ma sai zo da DVD sa daga gida don a zo a kalli fim da shauransu. Wanda to a wannan lokacin muka ga ƙoƙarin cewa wannan bai dace ba, wanda za a yi masa aiki a ce shi zai zo da kayan aikinsa. Lallai dole hukuma ta tanadi abubuwan da ya kamata na aiki, wanda ya taimaka mana gaya na wajen tsaftace wayannan abubuwa da kuma jin amanmu da cewa lallai wannan hukuma ta amsa sunanta a matsayin hukuma, wanda kuma har yanzu muna ta ƙoƙari mu ga ta yadda za mu ƙara fitowa da yadda za mu fita daga dukkanin abubuwa na nauyi da amana da ita wannan gwamnati mutanen jihar Kano suka ɗora mata. To alhamdulillahi, idan ka kalli duba da nasarar da wannan hukuma ta samu a wa'annan gwalagwalan shekaru na jagorancin shi mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, lallai ba ƙaramin nasarori ba ne. Na farko dai, lokacin wannan gwamnati ne da bisa jagorancin shi mai girma gwamna aka samar da wato training na masu su shirya fina-finai har mutum 450, wanda muka yi haɗin gwiwa da mu da NFI, Nigerian Film Institute and Media Studies da ke garin Jos, wanda muka zo kusan sati 4 aka yi ana ba da wannan horaswa ɗin. Aka ɗauko tun daga kan meye ma asalin rubutu, wato rubuta fim, wato script da script writing da kuma directing da producers da wato cameramans da kuma DOPs kenan da kuma editors da shauransu, wanda kowane janibi mun taɓa shi. Kowane aka ɗauki mutum 75 biyar, wanda aka haɗa, idan ka haɗa zai baka mutum 450, wato rukuni guda shida waɗanda su ne ƙashin bayan production. Lallai wannan abin ya ƙara wayar da kai ga ita wannan sana'a da kuma masu yin wannan sana'a domin ƙara musu ilimi da aka yi. Sannan a nasarorin da muka samu, mun yi wani abu, wata bita da muka kirawo ta kwana ɗaya da 'yan kasuwa domin ɗora su akan irin fasahar zamani da yadda ake kasuwancin fim a zamanance, wanda muka yi wannan taron wato a abin nan Ni'ima Guest Palace, wanda mun kirawo malami daga Jami'ar Bayero wanda ya zo ya ba da me ya za a yi a ci gajiyar gidajen kallo, ya za a yi wato kasuwanci wanda yake tafiya online, saboda shi fim adabi ne kuma shi fim yana tafiya da fasahar zamani. Dole sai an bi shi ta yadda fasahar zamani take. Idan ka kalli kyamarorin da muke amfani da su lokacin da aka fara industry nan ko 'yan shekaru, ba su ba ne yanzu. Da za ga ana amfani da irin su digital high 8, su wane ne, yanzu duk ba su ba ne. Yanzu ga irin su Canon nan da wacece da wannan Black Magic da waye, duk su ake amfani da su. Da haka suna tafiya da fasahar zamani. To dole mu kirawo kuma fasahar zamanin nan ana dora ta akan yadda za a abin nan. Da abin da ake amfani da shi irin su garmaho, irin su tape recorder, irin su wato CD da DVD, su DVD 9, su Blu-ray, yanzu duk ba su ake magana ba. An tafi kan abin da ake kira streaming. Da haka wannan nuna maka cewa fasahar zamani fim take tafiya da shi. To alhamdulillahi, mun samar da wannan horaswa da 'yan kasuwa. To bayan wannan mun samar da kwamiti guda biyu. Kwamiti na farko shine wanda ma'aikatar kuɗi ta jihar Kano ta samar, wanda ake kira da KDI, Kannywood Development Initiative. Wannan kwamiti an yi shi ne domin yanda za a nemo masu sa hannun jari su zo su saka hannun jari a cikin wannan sana'a domin girmanta, wanda shine ya ba mu dama a ƙarƙashin wannan kwamiti mai girma gwamna ya sa hali muka tafi har ƙasar Morocco domin ganin yadda ake ɗaukan fina-finai irin na al'ada. Saboda ƙasar Morocco, na farko dai mun kalle ta a matsayin ƙasar musulunci, sannan mun kalle ta a matsayin ƙasar da Afirka take wato harkar fina-finai a tun tali-tali sun daɗe a cikin harkar fim, domin suna da gari guda ma da ake kira Ouarzazate, da turanci ana kiransa Film City. Don haka wannan gari ya taimaka mun sami wato mun je mun ga wayewa, mun ga yadda ake wa'annan abubuwan, mun tafi da kuma 'yan fim ɗin, domin a wannan garin ne aka yi fim ɗin Gladiator, a nan ne aka yi The Mummy, a nan ne aka yi wani fim Umar bin Khattab. Wa'annan duk fina-finai ne irin na tarihi wanda aka yi su da shauransu.
So some sets are also used for other movies or other productions and for documentaries. So here we have the set, Buddha. And All the accessories and decoration are very done by the Moroccan artisan. Because the Moroccan, and especially the Ouarzazate one, why? Because the first productions comes to shoot in Ouarzazate were Italian. And I know, and we know that the Italian are the best for the art designer. So they trained the Moroccan one, and now all the Moroccans can really even design and work and build and make some action like that. And here you see also some movies like Gladiators, and the which is French movie, and The Way Back, which is very short here. A Journey to Mecca, because we also built a Mecca, but outside of the studio. Yeah. This one, for example, is the most famous French one, because we worked with more than 3,000 extras in that movie.
3,000.
3,000 extra in that movie, Mission Cleopatra. And they shot for more than 3 months shooting, and I think 3 or 4 months preparing, I mean, pre-production team. The Hill Have Eight, we will see a set inside, which is very famous. Normally, it seems to be New Mexico. There is the gas station, and there has some interior scenes we have it in the studio. But the gas station is still working outside of the city. Okay? There are also some German productions.
How do we create more market so that we can place Kano in the global map of media and entertainment? Because we have the talents, we have the people that are interested, and this is more or less, they are doing it now as a hobby. But we want to change and reorient them to look at it more of like a business. And the purpose of that committee, main purpose of it is to attract investments to Kano State. So this discussion that we're having now is going to be an opener to a wider and more highly robust discussion with the top level government. And I'm sure by the time we finish this preliminary meeting and discussions, and I now go back to my superiors and explain to them, I'm sure we can be able to convince all of them to now come and sit with the top level government officers and make it a history between Kano State and the Kingdom of Morocco.
Sai muke so, to ya za mu samar wa 'yan fim irin wa'annan fina-finai da za su zo su dinga yi, domin shi fim adabi ne, shi kuma adabi shine madubin duban al'umma. Dole a yi fina-finai na al'adar mutane, dole a yi fina-finan da zai wakilci malam Bahaushe. Shi yasa gwamnati ta yi sponsoring din wannan abin, ta ɗauki nauyi, muka je muka yi. Bayan wannan, mun samar da liaison office 44 local government. Wannan liaison officers din 44 local government, gwamnati ta ɗauke su ma'aikata ne wanda ta masu babura na hawa domin shiga lungu da saƙo, ganin yadda za a kiyaye waɗannan amanoni na al'umma akan al'adarsu da addininsu da kuma yanayin zamantakewa. Sannan an samu musu da ofisoshi a ofishin a hukumar, wato Islamic Centers, da kuma a sakatariya ta local government. Kowace hukuma, kowace local government mun samar mata da wato ofishin hukumar tace fina-finai, saboda kai korafi da kuma daƙile dukkanin wani abu da zai fita wanda zai zamanto cewa an samu matsala. Sannan bayan wannan, lokacin da muka zo mun tarar da shugabanci cikin wato rashin tsari da shauransu. A matsayina na wanda ya fito daga cikin masana'antar, na san cewa babu yadda za al'umma ta ci gaba ba ta da jagoranci, babu yadda al'umma za ta ci gaba ba ta da shugabanci. Muka samar da wani abu na unification, haɗaka da fahimta. Mun samar da murya guda ɗaya ta wato masu shirya fina-finai, wanda muka samar da shugabanci tun daga ƙasa har zuwa aka yi shugabanci, aka yi taro na zaɓe na ƙasa, wato na ƙungiyar MOPPAN, wanda gwamnatin Kano ce ta ɗauki wannan nauyi, wato wanda Abdullahi Mai Kano ya zama shugaba. Sannan a cikin ci gaba da nasarori da muka samu, mun samar da ofis na ita wato haɗakar ƙungiyar masu shirya fina-finai mai suna MOPPAN, wanda muka samu musu da ofis, kuma aka basu wato kayan ofis, aka shirya wannan ofis ɗin wanda ke nan Zoo Road, opposite nan BBF. Wannan duk yana ɗaya daga cikin abubuwa na ci gaba da kuma kawo nasarori domin ganin cewa wannan sana'ar da matasa masu ɗimbin yawa suke yin ta sun ci gajiyarta.
Kuma gwamnati ta tsaya ta ga ta samar da yanayin da kowa zai yi sana'an nan. Sannan bayan wannan, mun yi ƙoƙari na wajen ganin cewa kowane mai wannan sana'a an zo an tantance shi. Tantance wannan shine zai bayar da sanin su waye suke sana'a, duba da yadda ƙalubale da wasu suke shigowa suke shiga rigar sana'ar suna ɓata ta, yadda kuma sana'a ce mai mahimmancin gaske a cikin al'umma saboda wayar da kai da ilmantar da mutane da nishaɗi da kuma bayar da abin yi domin dogaro da kai. Gwamnati ba za ta zuba idanu ba ta ƙyale abubuwa kawai su tafi sasakai babu tsari, ba zai yiwu da haka ba. Da haka gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ƙaddamar da tsarin cewa kowane mai sana'a a cikin wannan sana'ar sai ya zo an tantance shi, an san a ina yake, an san kuma ga tsarin da doka da hukuma ta tabbatar da ita ta jihar Kano, in dai a Kano za ka yi wannan sana'ar. Wanda alhamdulillah mai girma gwamna ya taso ya zo da kansa har ya hawo nan kuma ya kaddamar da wannan wato tsari, wanda kuma alhamdulillah wannan tsari ya karbu, in ba mu ce 100% ba za mu ce 99 a cikin 100 lalle ya karbu, kuma al'umma sun karɓe shi, kuma muna wa Allah godiya akan wannan abu. Lallai abubuwan da aka yi na nasarori suna da yawa akan tafi da wa'annan al'amura, wanda yau gashi cikin ikon Allah har mun ƙara kangarowa akan harkar sha'irai, yadda za a tsaftace kuma a inganta kuma a haɓaka ta ta yadda za a kawo ci gaba. Sannan bayan wannan akwai nasara da muka samar ta dawo da gidajen kallo, wanda mun yi ƙoƙari mu ga cewa a wannan lokaci mun dawo da irin su Marhaba, mun yi wani wato ƙungiyoyi ko mun fitar da wani tsari na kwamiti guda biyu. Akwai Kannywood Distribution Network, wanda suke kula da yadda za a yi sana'ar fim da kasuwancin fim, wanda shugabancinsa na farko Alhaji Hamisu Lamiɗan Iyantama, sai yanzu kuma da shi Alhaji Sani wato Sula Katsina yake jagoranta. Wannan kwamiti ya yi rawar gani, domin a wannan lokacin sai da muka dawo da kusan su nemu na jihar Kano, irin su Marhaba sun dawo, irin su Marhaba da irin su Eldorado da sauran da Plaza da sauran wurare da kuma gidajen kallo, wanda muka hada tsakanin masu fim da kuma masu gidajen kallon nan. Domin shi fim dole ana so a ci gajiyarsa sai an kashe gidan kallo an kalla kafin ya fita hannun mutane ɗaiɗaiku su kalla. Sannan bayan wannan an samar da wani kwamiti wa ƙarƙashin ma'aikatar wato kuɗi ta jihar Kano, wanda aka kira da KDI, Kannywood Development Initiative. Wannan Kannywood Development Initiative ɗin an kawo shi ta yanda za a nemo investors masu saka hannun jari za su saka a wannan wato wannan industry ɗin ta Kannywood. Abubuwa suna da yawa waɗanda za mu ce an kakkawo su domin me? Domin ganin cewa an ci gaba kuma an kawo ci gaba a can wannan sana'a ta Kannywood, domin ganin cewa matasan da suke ciki sun ci gajiyar abubuwan da ake yi. Kuma shine alfaharin ita wannan gwamnati ta mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam OFR. Lallai wannan hukuma ta yi rawar gani wajen fito da abubuwa sosai domin ganin cewa an yi abubuwan da ya kamata domin su masu sana'ar su ci gajiyar abin, sannan kuma a kiyaye amanonin al'umma da suka ba ita wannan gwamnati ta mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje suka girmama ta. Girmamawa ne a baka amana, duk wanda ya baka amana ya girmama ka. Mutanen jihar Kano sun girmama wannan gwamnati ta mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sun ba shi jagorancin su, sun ba shi amanar su, da haka girmama su shine a kiyaye wannan amanoni nasu. Shine muke ta wannan ƙoƙari mu ma da ya girmama mu ya kirawo mu domin mu zo mu tsaya masa a bisa wa'annan amanoni da aka bashi. Alhamdulillahi, ina godiya da wannan gidan talabijin sabo, kuma muna fatan cewa za su yi dinga yin abubuwan da ya shafi irin al'adun mutum da an ce Hausa bakwai, a fito da al'adun malam Bahaushe na mutuntakarsa, gaskiyarsa, nagartarsa, amanarsa, da kuma fito da abubuwan da za su zama cewa an bunƙasa ilimi da addini da dukkanin abubuwan da ya kamata domin ganin cewa malam Bahaushe ya yi fice a duniya. Sannan kuma ina masa fatan alkhairi shi wannan gidan talabijin, da fatan cewa kuma Allah ya sa rakiyar ta nisa, kuma Allah ya ƙara wa su ma'aikatan wato fasaha da dukkanin abu. Kuma ina godiya bisa wannan tattaki da aka zo aka yi kuma aka girmama mu, to kuma Allah ya fi mu girmamawa, kuma Allah ya girmama lada. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hausa Bakwai TV, tashar zamanin mu ta haska.
Lalle wannan shiri ne da zai nuna irin wato ƙoƙarin da mahukunta da jagorori suke yi, wanda zai zama abin adana tarihi ga waɗanda suka yi abubuwa mai kyau, wanda kuma zai zama abin alfahari nan gaba. Lallai wannan tsari ne ba ƙarami ba. Sannan kuma muna kira ga wannan gidan talabijin ya tsaya ya ga cewa ya nuna irin abubuwan da suke na al'adunmu da kuma addininmu da yanayin zamantakewanmu, ta yanda za a wayar da kan mutane kuma a yada abubuwan da za su zama sun taimaki addininmu da kuma al'adunmu da yanayin zamantakewanmu, wanda cikin al'adun nan nan ne duk abubuwa na ta'adodi masu kyau suke. Allah ya musu jangora, Allah kuma ya taimaka, Allah kuma ya bada nasara. Wassalamu alaikum.
Masu kallon mu duka-duka a nan zamu dasa aya a wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za mu kawo muku ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru da kuma dukkanin wanda ya tama shirin ya zo gare ku, ni Misbahu Abakar nake cewa mu huta lafiya.